Uwar jam'iyya ta nemi 'ya'yanta na jihar Zamfara da nufin cewa a zauna a duba yiwuwar ɗinke ɓaraka wadda ta shiga tsakanin ɓangarori na ita jam'iyya a jihar Zamfara. Kuma an yi zama na farko, an tattauna, an bi bahasin wasu abubuwa, kuma an yadda da cewa ya kamata a rufe abin da ya riga ya wuce, a dubi 'ya'yan jama'iyya na ƙasa, a dubi kuma nasarar jama'iyya da sauransu, sai a yi amfani da abin da ya faru a baya zamanto darasi ga kowa da kowa.
Na'am. Ganin kana daga cikin waɗanda suka nuna ba a yi musu daidai ba a baya, ka gamsu da zaman?
To ai shi ka san ita ɓanna ita ɗaya aka iya yi lokaci guda. Zama guda ana iya ɓata duk Najeriya in an ga dama misali. Amma gyara a hankali yake shiga ai. Kuma duk wanda ya ce gyara kayan ka ai ba makiyinka ba ne. Tunda a rashin jituwa ne na ganin cewa wane ya ma wane ba daidai ba ko an yi ma jiha ba daidai ba. Wannan shine ya kawo baraka, ba wai wata ƙiyayya ba ce ba ta gado, harkar ce ta siyasa.
Kun fara wannan tattaunawa daidai lokacin da aka fara rijistar ko kuma sabunta rijistar ‘ya'yan jam'iyya. Ya abin zai kasance haka kenan tsakanin duka ɓangarorin naku?
Wannan kusan shine makasudin ma abin da ya kawo maganar yanzu. Domin ga rajista za a yi, an yi faɗa na farko, an gama, an zo an yi na biyu lokacin zaɓen Bakura, duk da yake bai yi kamari ba sosai, amma dai an samu takaddama babba a cikin Gusau nan babban birnin jiha tsakanin magoya bayan mu da magoya bayan Yari misali. Uwayen jama'iyya sun zauna sun tambaye kansu, to haka za a zauna yanzu shi duk lokacin da za a yi wani abu wanda ya shafi APC shikenan sai a yi faɗa. To wannan shine babban makasudin na farkon abin da ya fara kawo magana yanzu. To alhamdulillah yau taro na biyu da an yi, an yi magana ne akan wannan abin nan ɗin, kuma kowa ya yarda da cewa a je a yi abin nan a matsayin 'ya'yan jama'iyya guda, kuma kowa a mai rijista da sauransu da kamar yadda ya kamata. Wannan shine.
Distinguished, na san mutane da dama ba jihar Zamfara ba ma, Najeriya baki ɗaya ma za su yi mamakin yadda irin yadda aka gwagwarmaya wancan karan zaɓen, gashi jam'iyya abu ya kawo gargara, ana ganin za ta rasa gwamna ba za ta rasa ba, har kuma aka bari aka rasa gwamna ba a tattauna ba, sai gashi kuma ƙarshe abun ma bai kai zafin wancan ba, kuma kun zo an zo za a tattauna, za a sasanta.
Babu wani abun mamaki a ciki, Malam Yusuf. Abin da abun mamaki kawai ɗaya ne, shine jama'iyyar da take da iyaye da komi ta bari har abin da ya faru wancan lokaci ya faru da ita. Shine abun mamaki, amma kiran ‘ya'ya su zo su zanna ko da wani lokaci ne a ce an yi sulhu tsakanin su, ai ba abun mamaki ne. Abin da ya kamata ne ga kowane irin dattijo ya yi. Babu wani dattijo da zai ga ‘ya'yan shi suna faɗa kawai ya rungume hannu ya ta kallon su suna faɗa haka nan har kowa ya kashe kowa misali. Idan ka yi fushi akan abu, aka zo aka ce zo ka ji ka yi haƙuri, lalle ba a yi maka daidai ba, amma ya za a yi? Sai ka zo ka zauna ka saurara ka ji abin da an ka faɗa maka shine zai sa ka yadda ko kar ka yadda.
To, duk su a baya wasu suna ganin kamar ita wannan jam'iyya a jihar Zamfara ta PDP mai mulki yanzu ana ganin kamar kana goyon bayanta. To yanzu ya kenan?
Har gobe, har jibi, har gata ina goyon jam'iyyar PDP da take mulki a jihar Zamfara akan mulkin jihar Zamfara. Na sama ma mutane maslaha.